Assalamu alaikum ga wanda suke da buƙatar wannan fim mai suna Farkon Bincike. To wannan fim zan iya ce muku yana ɗaya daga cikin fina-finan da kamfanin Sultan suka saki a yau. Ni na mamakin mutane su ce wai ba su son su sayi fina-finai, sun fi son kawai su dai su ga na banza. Mutanen mu Hausawa, kuna da matsala wani lokacin gaskiya. Duk lokacin da ku abin da yake amfana ku ba za ku saye shi ba, sai abin da baya amfana ku sai haka mutum ya mai da hankali ya je ya saye shi. Ga wanda suke da buƙatar fina-finan mu na Indiya, wannan ita ce number mu. Sannan kuma dukkan wanda suke da sha'awar su shiga group ɗinmu na wato group na VIP, to har yanzu ƙofar mu a buɗe take, dukkan wanda yake son ya shiga group namu. Sannan group namu group ne wanda ake sakin sabbin fina-finai duk sati. Don haka ni na mamakin mutum wai ya fi son ya sayi fim ɗaya maimakon kuma ka shiga group. Wannan group ɗin idan ka shiga taimakon kanka ne. Idan ka shige shi ka riga ka huta, za ka riƙa samun duk wasu sabbin fina-finai idan aka sake su. Amma sai ka ga mutum yana ta cewa wai Oga Abdul ba saki ga mai ba saki kaza ba, ba saki kaza ba. Ni mutanen mu ina mamaki, mutanen Nijar su kaɗai ne suke mai da hankali su shiga group namu na Indiya Hausa. Amma a Najeriya kan Ghana, Kamaru, sai dai mu ce Allah ya taimake ku kan gaskiya. Mutanen Nijar muna ƙara godiya, kuma mutanen Najeriya muna godiya sosai da irin gudunmawar da kuke ba. Wannan ita ce number mu da za ku yi mana magana ta kan WhatsApp domin ku je da yadda tsari.